Tambaya biyu ce ai a bashi, wanda ya dawo, wanda ya yi tafiya yana da mace biyu sai ya yi tafiya, ko yana da mace uku sai ya yi tafiya, to idan ya tafiya sai ya dawo, to idan ya dawo a wani ɗaki zai sauka? To ya danganci irin lissafin da yake na rabon kwana tsakanin matansa. Idan ya kasance mutum yana tafiya kwana biyu, yana lissafin kwana biyu biyu, wance kwana biyu, wance kwana biyu, to duk wanda layi ya tsaya a kanta idan ya dawo ɗakin ta zai je. Idan ya yi kwana ɗaya a ɗakin wannan kafin ya yi na biyu ya yi tafiya, idan ya dawo sai ya sauka a ɗakin ta don ya cike mata kwananta kafin ya je ɗakin da ke bi mata. Wannan shine abin da ya fi dacewa. To amma inda ake samun matsala shine sai ka samu wani yana bi ne ta hanyar girki, ko yana nan ko baya nan dai, yau wance ta yi girki ne gobe wance ta yi. To ta iya yiwuwa a lissafi ya bar wannan zai dawo ɗakin wancan, amma ya dawo kuma ranar girkin wancan kuma. To waɗansu sai su yi rigima cewa tun da dai ita take girki to kamata ya a zo ɗakinta. To gaskiya abin da ya kamata a kiyaye shine kwana ba da huwar tuwo ba. Kuma kai dan kaiwa kanka ma gata, idan kana da mace biyu zuwa abin da ya sama, ya kamata da huwar tuwo daban kwana daban. Ya kasance duk inda kake kwana rannan ba na ake da huwar tuwo ba, kai kanka zai fi maka maslaha dan ta ya ado a kanka. Wannan kuma tambaya ta biyu dangane da abin da ya shafi Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim al-Juziyya a taƙaice shine Abu Abdullahi Muhammad ibn Abubakar, Muhammad ibn Abubakar ibn Sa'id ibn Hurayth ad-Dimashqi. An haifi Ibn al-Qayyim al-Juziyya a shekara ta 691 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙauyen Dimashqa. Tsakanin garin su zuwa babban birnin Dimashqa bai fi mil 50 ba kacal zuwa Dimashqa. Ya girma ya tashi a cikin birnin Dimashqa, a nan kuma ya karatu wajen malamai daban-daban. Ya yi fice a fagen ilimi daban-daban, ilimin fikihu, ilimin usulul fiqh, ilimin tafsiri, ilimin tauhid da sauran ilimomi na shari'ar musulunci. Daga cikin mashahuran manyan malamansa akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda muka yi bayanin rayuwarsa a lokacin can da ya gabata baya. Ya yi shekaru ɗaya-ɗaya a wurin Sheikhul Islam har shekaru 16 cur yana karatu wajensa. Domin ya haɗu da Ibn Taymiyyah ne a shekara ta 712 bayan hijira, kuma yana tare da Ibn Taymiyyah har Ibn Taymiyyah din ya mutu a shekara ta 728 bayan hijira. Kaga ya shekaru ɗaya har 16 kenan a wajensa. Ya yi wallafa da littattafai daban-daban a ɓangaren fikihu, a ɓangaren tafsiri, a ɓangaren aqida, a ɓangaren fiqh da ɓangaren sira da kuma hadisi. Daga cikin littattafansa a ɓangaren usul fiqh akwai Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. A ɓangaren sira akwai littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. A ɓangaren tauhidi akwai Shifa'ul Alil fi masail al-qada'i wal qadri wal hikmati wat ta'lil. Wannan littafin yana da kyau. Akwai littafin As-Sawa'iqul Mursala, akwai littafin Hidayatul Hayara, akwai littattafai daban-daban da yi. A cikin ɓangaren hadisi akwai Ma'alimus Sunan, sharhin da yi na abin nan na ba Ma'alimus Sunan ba kai abin nan sharhin da yawa littafin Abu Dawud. Yayi sharhi ga littafin Sunan na Abu Dawud. A ba Aunul Ma'bud ba ne ba, Aunul Ma'bud mai shi dan kwanan nan ne. Na dai manta sunansa, ba Ma'alimus Sunan ba, dan Ma'alimus Sunan na Imam Al-Khattabi ne. Ya dai wallafa daban-daban a ɓangare daban-daban na ilimi. A ɓangaren abin da ya shafi tazkiyatul qulub, ya yi sharhin babban littafin sufancin nan, ya yi masa sharhi, ya sa masa suna Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya tace tsakanin sufanci na gaskiya da sufanci wanda yake ba na gaskiya ba, sufancin da ya dace da sufancin da bai dace ba. Littafin yana da kyau ƙwarai da gaske, dan sharhi ne na Manazilus Sa'irin, shi kuma sai ce Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana da daɗi ƙwarai da gaske wannan littafin. Akwai littafin sa mai daɗin karantawa mai suna Bada'i'ul Fawaid, wanda shi kawai dukkan wata fa'ida da ta zo a kwakwalwarsa kawai ya rubuta ce. Fa'ida ce ta nahawu, fa'ida ce ta balaga, fa'ida ce ta fikihu, ilimin usul fikihi, duk abin da ya zo kwakwalwarsa ya tuno shi kawai sai ya rubuta. Sai ya sa masa suna Bada'i'ul Fawaid, fa'idoji masu tsada, ba wai ga magarin fa'idoji ba, masu tsada, Bada'i'ul Fawaid.
To wannan littafin yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Akwai tafsirin sa da aka tsara, ba shi yayi ba, amma tafsirin da yawa waɗansu ayoyi aka tattara wuri guda aka samu su suna at-tafsir al-qayyim li Ibn al-Qayyim. Wannan littafin yana da matuƙar kyau. Zadul Ma'ad yana da matuƙar kyau. Akwai littafin Miftahu Daris Sa'ada. Akwai littafin Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn. Wannan littafi yana da kyau ƙwarai da gaske. Yana magana akan hijira iri biyu: hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce hijiran farko kafin hijira daga gari zuwa gari. Hijira zuwa ga Allah ta hanyar tauhidi, hijira zuwa ga manzon Allah ta hanyar mutaba'a. In tauhidi ne wajen kadaitawa, ka kadaita Allah kadai, wajen biyayya ka bi manzon Allah kadai. Yace tauhidin iri biyu ne. Tauhidin abun bauta shine Allah, tauhidin abun bi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tariqul hijrataini wa babu sa'adataini. Ko littafin Sahadil Arwah ila Biladil Afrah yana magana ne akan aljanna, siffofinta, benayenta, gidajen da ke ciki, matan da dukkan komai na aljanna. Littafi ne mai daɗin karantawa, Hadil Arwah ila Biladil Afrah, da dai sauran littattafai masu kima. Ibn al-Qayyim ya yi fice ƙwarai da gaske wajen mayar da martani musamman ga 'yan biɗa. Kuma akwai kadaitattun matsaloli da Ibn al-Qayyim ya kwankwasa ƙofar su ya rubuce rubuce a kai, kamar hukuncin mutumin da ya saki matarsa yana cikin fushi, me hukunci, sakin ya saku ko bai saku ba? Yi littafi guda ya sa masa suna Ighasatul Lahfan fi hukmi talaq al-ghadban. Ighasatul Lahfan fi hukmi talaq al-ghadban. Akwai wani littafin makamancin wannan, Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan, shi wancan daban, wannan daban. A taƙaice dai babban malami ne. Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 751 bayan hijira. Shekara ta 751 bayan hijira. Littattafansa suna nan a labarari ɗin musulunci, ana karantar da su, waɗansu a jami'o'in duniya ba ana karantar da su. A taƙaice wannan shine Ibn al-Qayyim. Wannan yake cewa mace ce take da juna biyu kuma tana yawan yin amai, sai ta ajiye azumi, meye hukuncinta? To hukuncin wannan mata shine wato ainihin a za ta ciyar da miskini. Kamar yadda muka faɗa wannan fatawan tun bara mun ansa irin ta, cewa akwai sabanin malamai tsakanin masu cewa a ciyar a yi ramuwa, tsakanin masu cewa a yi ramuwa kawai banda ciyarwa, tsakanin masu cewa kaza. Amma dai mafi ingancin magana za ta ciyar ne kawai, babu ramuwa a kanta. Ku ɗauki ka'ida sananniya. Ka'ida sananniya shine a babin azumi, in mutum ya bar azumi, imma dai a ce ya rama ne ko a ce ya ciyar, ko a ce ya rama ko a ce ya ciyar. Amma ba a haɗa wa mutum ramuwa da ciyarwa nan take, domin ciyarwa ana yin ta ne a madadin ramuwa. Ramuwa ana yin ta ne in mutum na da ikon yi yadda ba zai bukatu ba zuwa ga ciyarwa. La yujma'u bainal badali wal mubdali minhu. Kamar yanzu a ce in baka samu ruwa ba ka yi ne, ka yi taimama. To yanzu sai a ce ka yi taimama kuma ka yi alwala, za a hada ma? Ko dai ka yi taimama kadai ko ka yi me alwala kadai. Amma la yujma'u bainat tayammumi wal wudu'i, fa kazalika la yujma'u bainal it'ami wa qada'i as-sawmi. Ko dai al-qada'u faqat